Ya ba su labari, babansa ya ba su labari, akhbarana Muhammad bin Yaqub bin Yusuf, Muhammad bin Yaqub wa Ahmad bin Muhammad bin Sariyi, da kuma Muhammad bin Sariyi, Ahmad bin Muhammad bin Sariyi, malamai biyu, kala suka ce, حدثنا إبراهيم بن عبد الله العبسي حدثنا وكيع بن الجراح عن الأعمش. وكيع بن الجراح يا كربو حديثي دقى الإمام الأعمش شين سليمان بن مهران الأسدي سننسا، عن أبي صالح السمان الماجر أبو هريرة، عن أبي هريرة رضي الله عنه. Wannan hadisin Abu Huraira, wato shi ya kawo labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama. Akwai mutane uku waɗanda Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama. Yanzu ka gani, idan aka ce Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama, za ka ɗauka kuma Allah bai ganin su ne? Yana ganin su, ba zai kalle su ba. Ashe kaga kallon daban, ganin daban. Yana ganin su. Akwai wanda zai tashi a filin hisabi a ce ba a san shi ba? Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ranar za ku bayyana, Allah ya ce babu mai iya ɓuya da zai ɓuya. Ashe kaga duk Allah yana gani. Gani daban, kallo daban. So kallon Allah a ranar kiyama rahama ce. Idan Allah ya kalle ka, ka tsira. Shine manzon Allah ya ce wasu mutane uku Allah ba zai kalle su ba, amma fa ba wai baya ganin su ba ne, yana ganin su. So kallon Allah wata siffa ce, ganin Allah wata siffa ce. Wajibi ne kuma ka gaskanta, domin me? Domin kallon ya zo cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ganin ya zo cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ba abu ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama. To ba ma wannan ba, wala yukallimuhum, kuma ba zai yi magana da su ba. Wala yukallimuhum Allah wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su mutane uku ɗin nan. Rajulun indahu fadlu ma'in, mutum ne yana da ragowan ruwan sha, yana da ragowa. Idan aka ce ragowa, ya samu biyan bukatarsa da ruwan, akwai ragi. Mana'ahu min ibn sabili, sai ya hana wa matafiyi. Matafiyi ya ce, da Allah ya taimaka min da ruwa in sha. Shi bukatarsa ta kare kan ruwan, amma ya samma matafiyin nan ya ki bashi. To shi wannan ko kallonsa Allah bai a kiyama. Wa rajulun halafa ala sil'atin, da kuma mutumin da ya rantse akan cinikin wata kadara ba'da al'asr, a bayan sallar la'asar. Dan kasuwa ne, bayan sallar la'asar kafin faduwar rana ya rantse akan cinikin wannan kayan, kaziban, kuma yana mai ƙarya. Fasaddaqahu kaziban, sai mai cinikin ya gaskanta shi a halin ƙaryan, washtaraha, kuma ya sayi kayan shi. Kaga ya rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sai da kaya, shi wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba. Akwai wata riwaya da ta zo, sawama rajulan bi sil'atin, mutum ne yayi ciniki da wani mutum akan wata kadara ta sayarwa, to sai zamanto ya yi rantsuwa, a dalilin wannan rantsuwa mutumin nan ya gamsu ya sayi wannan kayan. To shine mutum na biyu. Sai na uku, wa rajulun baya'a imaman, da mutumin da ya yi ma shugaba mubaya'a, la yubayi'uhu illa lidunya, ba dalilin da ya sa ya masa mubaya'a face dan duniya kawai. Saboda haka wannan ya dace da halin da muke ciki a yau. Idan ka dubi zaɓe da duk ake yi dan duniya ne. Aka ce wani an zaɓe shi shugaba, duniya ake nema akasari, ba duka ba. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ma wani mubaya'a don duniya, shine manzon Allah ya ce fa in a'atahu wafa, idan shugaban ya mar kyauta to zai cika mubaya'arsa. Wa in lam yu'tihi, in shugaban bai mar kyauta ba, lam yafi lahu, bai cika mar wannan mubaya'a, sai ya koma baya yana zagin shi. Kaga rayuwar da ake ciki kenan.
Saboda ka zaɓe da ake akan manufa ce ta duniya. Idan an baka, to a rabu lafiya. Idan ba a baka ba, to wannan shugaban sai ka mai tawaye. Manzo Allah ya ce duk mai wannan sifa Allah bai kallon shi a filin hisabi. Allah ka tsare mu. Wato wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, shine hadisi na 2358, kuma yana Sahihu Muslim, babu bayani gilazi taharimi isbalil izari wal manni bil atiya, shine hadisi na 157.